Rahotanni da ɗumi-ɗuminsu da suke iske mu daga Jamhuriyar Nijar ɗin dai, Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani, jagora kuma uban tafiya, shugaban gwamnatin CNSP, ya sanya wa wani ƙudurin kama mutane har guda 10 wanda ake zargin su da cin amanar ƙasa, wanda ya sa wannan ƙuduri hannu, kamar yadda za ku ji a cikin rahotannin da muka tanada muku. To jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. Mune muku sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa a cikin Hausar mu TV, wacce muke ɗauke da wasu rahotanni da labarai da ɗumi su daga Jamhuriyar Nijar ɗin. A halin yanzu dai, Birgediya Janar Abdulrahmani Tchiani, ƙarƙashin wannan ƙudiri da kuma doka da ya tun a watannin baya, wacce take sawa a kama waɗanda suke da hannu a cikin cin amanar ƙasa da kuma cin zarafin ƙasa da hargitsa ƙasa. To a yau dai wannan hukuma da aka rataya wa nauyin wannan aiki ta fara aiki yayin da ta wallafa sunaye da kuma hotuna na mutane 10 wanda aka kama bisa zargin su da cin amanar ƙasa, kamar yadda dai za ku ji kuma za ku gani a cikin rahotannin da muka bayyana muke haɗa muku a cikin wannan lokaci cikin wannan tasha ta mai albarka. Haka zalika masu sauraro, wasu rahotanni da suke iske mu, Idrisa Madaki, kakakin jam'iyyar Patriotic Front for Liberation FPL, ya ajiye makamansa. Mun samu labari cewa Mr. Idrisa Madaki, jami'in sadarwa kuma mai magana da yawun jam'iyyar Patriotic Front for the Liberation FPL, Idrisa Madaki ya miƙa kansa a wannan Lahadi 3 ga watan Nuwamba ga hukumomin sojin Nijar da ke Madam. Don haka ya shiga ƙungiyar mayaƙan da suka ajiye makamansu a ranar 1 ga watan Nuwamba a Dirku, ƙarƙashin jagorancin Malam Ganai. To masu sauraro dai za mu ci gaba da bincikawa domin tabbatar da wannan labari da kuma rahotanni akan ajiye makaman Idrisa Madaki wadda ya yi a cikin wannan mako. Haka zalika, idan ba za ku manta ba dai, a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV, tun a kwanakin baya mun kawo muku wani bidiyo da yake alamun nuna goyon baya ga gwamnatin CNSP, amma dai shiru, ba mu ƙara samun wani rahotanni ba sai a yanzu haka. Amma dai rahotannin ba su gama tabbata ba, ba su gama inganta ba. Sai ku ci gaba da tarawa da rakawa da kuma bibiyar mu. Da zarar mun samu cikakkun rahotanni akan Idrisa Madakin, za mu wallafa muku shi a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. To masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki daki, dalla dalla, domin sauraron cikakkun rahotanni da labaran da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Fatan mu dai har kullum Allah ya tashe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar. Masu sauraro, kafin nan muna roƙon ku, idan wannan shine farkon kasancewar ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, da ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya.
Dangance da ƙudurin doka mai lamba 2024 layi 43 na ranar 27 ga watan Agusta na shekara ta 2024, wanda ya bada dama ga hukumomin ƙasar Nijar da su ƙirƙiro da wani ƙirgam wanda za a rubuta sunayen 'yan Nijar waɗanda duk aka kama da laihin ta'addanci da kuma manya-manyan laifukan da ke gurɓata zamantakewar al'umma da martabar ƙasa. Wannan ƙudurin doka an yi masa gyaran huska a aya ta 2 da kuma ta 4 a cikin ƙudurin doka mai lamba 2024 layi 46 a ranar 7 ga watan Oktoba na shekara ta 2024. Sannan kuma dangance da ƙudurin doka wanda aka ɗauka a ranar 12 ga watan Satumba na shekara ta 2024, wanda ya gindaya sharuɗan rubuta sunayen waɗanda duk aka kama da waɗannan laifuka na ta'addanci da kuma laifukan gurɓata martabar ƙasa da zamantakewar al'umma. To dangance da waɗannan ayoyin dokokin ne hukumar da aka rataya ma wannan nauyi na bincike da kuma bibiyar jama'a a Nijar domin gano waɗanda suke da hannu a cikin sha'anin ta'addanci ko kuma gurɓata martabar ƙasa baki ɗaya, hukumar ta wallafa sunayen waɗanda ta kama da waɗannan laifuka da muka zana. Na farko akwai Sayyidina Mamman Kadela, wanda aka haifa a ranar 1 ga watan Janairu na shekara ta 1972 a Kurfai N'Gourti.
Shi dai Sayyidina Mamman Kadela ɗan ɗan Mamman Kadela ne da kuma Amina Isib, kuma tsohon kanal ne na sojojin ƙasar Nijar. An kama shi ne da laihin cin amanar ƙasa da kuma ƙulla maƙarƙashiya domin karya martabar ƙasa. Kamar yadda ayoyin dokoki na ƙasar Nijar a lamba 62 sakin layi na 1 da na 2 da na 4 da kuma ayar doka mai lamba 64 sakin layi na 1 suka yi bayani akan hukunce-hukuncen waɗannan laifuka, to za a gurfanar da shi Sayyidina Mamman Kadela a gaban kotun soja. Na biyu, Mahmud Sala, an haife shi a ranar 13 ga watan Oktoba na shekara ta 1981 a Bilma. Mahmud Sala ɗan ɗan Sala ne da kuma Indi. Shi kuma ana tuhumar shi ne da ƙulla maƙarƙashiya domin karya martabar ƙasa da kuma gurɓata zamantakewar al'umma a duk faɗin ƙasar Nijar. Na uku, akwai Safiya Ikiya Amumun da aka haifa a ranar 4 ga watan Mayu na shekara ta 1999 cif a Tchirozérine. Ita kuma diyar Ekiya Amumun ce da kuma Elgimahet Sereddin. Ita kuma Sahiya ana tuhumar ta ne da waɗansu tsare-tsare da kuma wallafa waɗansu bayanai da ke kawo ta da zamna tsaye da kuma hargitsi da gurɓata zaman lahiyar al'ummar ƙasa. Na huɗu shine Hasumi Masa'udu, an aihe shi a ranar 22 ga watan Oktoba na shekara ta 1954 a birnin Gauri. Ɗan Hasumi ne da kuma Ummu. Ana tuhumar shi a gaban kotun soja da laihin kulla makarkashiya domin karya martabar ƙasa da kuma cin amanar ƙasa. Na biyar shine Amadu da aka fi sani da suna Anji Shekarau Baru. Shi kuma an haife shi ne a ranar 18 ga watan Satumba na shekara ta 1982 a Tudunni, jihar Tawa. Shi dai Anji Shekarau Baru ɗan Shekarau Baru ne da kuma Zalika Abdullahi. Ana tuhumar shi ne da laihin waɗansu tsare-tsare da wallafa waɗansu bayanai da ke kawo ta da zamana tsaye da hargitsi da kuma gurɓata zaman lahiyar ƙasa. Na shidda, Mamman Sani Ali Adam da aka fi sani da suna Selon Ali Adam, an haife shi ne a ranar 1 ga watan Janairu na shekara ta 1992 a Zandar. Ɗan Ali Adam ne da kuma Aishe Abubakar. Ana tuhumar shi da waɗansu tsare-tsare na maƙarƙashiya da kuma yaɗa bayanai da ke kawo ta da zamana tsaye, hargitsi da kuma gurɓata zaman lafiyar ƙasa. Na bakwai shine Busada Ben Ali, an haife shi ne a ranar 27 ga watan Yuli na shekara ta 1972 a N'Gourti. Ɗan Ben Ali ne da kuma Amina. Ana tuhumar shi da waɗansu tsare-tsare da yaɗa bayanai waɗanda ke kawo ta da zamana tsaye da hargitsi da kuma gurɓata zaman lafiyar ƙasa. Na takwas shine Muhammad Tori, an haife shi a wajejen shekara ta 1979 a garin Agyar da ke cikin gundumar Bilma, jihar Agades. Shi kuma ana tuhumar shi ne da azabtar da 'yan Nijar da karkashe su da kuma ba da goyon baya ga ta'addanci, sannan da ƙulla maƙarƙashiya ta girka waɗansu gunguna na ɓata gari, 'yan fashi da makami waɗanda ke da alaƙa da 'yan ta'adda. Na tara shine Musa Kunai, shi kuma ba wani cikakken bayanin da aka samu a kansa, sai dai ana tuhumar shi ne da kasancewa ɗaya daga cikin manya-manyan shugabannin 'yan tawaye a nan ƙasar. Na 10, Alkache Alhada, an haife shi a ranar 18 ga watan Oktoba na shekara ta 1955 a garin Bankuku. Ɗan Alhada ne Intakerbet da kuma Maryama Bizo. Ana tuhumar shi da cin amanar ƙasa da ƙulla maƙarƙashiya ta karya martabar ƙasa da kuma gurɓata zamantakewar al'umma. Shi kuma za a gurfanar da shi ne a gaban kotun soja kamar yadda doka ta tanada. Su dai waɗannan 'yan Nijar da suka shiga wannan hali na kawo ta da zamana tsaye, hargitsi, kulla makarkashiya da kuma cin amanar ƙasa da ba da goyon baya ga 'yan tawaye. Bincike ya nuna cewa an tuhume su da waɗannan laifuka akan hujjoji daban-daban waɗanda aka shata a cikin wannan kirgam ɗin da ya ba da damar wallafa waɗannan sunayen nasu. Kuma dangance da doka suna da watanni guda 3 waɗanda za su iya su ɗaukaka ƙara zuwa wata kotu ta gaba domin neman wanke kansu daga waɗannan laifuka da ake tuhumar su. Matuƙar hakan bata samu ba har waɗannan watanni 3 suka wuce, to shikenan kotu za ta zartar da wannan hukunci. Daga cikin hukunce-hukuncen da za su fuskanta akwai maganar hana su Balaguro ko kuma kai kawo a cikin ƙasa baki ɗaya da ma ƙasashen waje. Na biyu, za a hana su dukkanin wata hada-hada ta kasuwanci ko ta harkokin kuɗi a cikin ƙasa da kuma ƙasashen waje. Na uku, za a karɓe dukkanin waɗansu kwantuna da gare su banki da kuɗaɗen da gare su da kuma kadarorinsu ga baki ɗaya. Na huɗu, za a soke dukkanin waɗansu takardu da gare su waɗanda ke ba su damar kasancewa 'yan ƙasa da kuma irin yadda za su iya su yi amfani da waɗannan takardu domin gudanar da harkokin kasuwanci ko hada-hada ko kuma samar da waɗansu kadarori da dai abubuwan da suka shahi al'amuran rayuwar yau da kullum. Bayan haka kuma dukkanin waɗansu takardu waɗanda doka ta ba su dama, to daga nan takardun sun ƙara aiki, za a soke su sam kwata-kwata baki ɗaya. A ƙarshe, shi wannan ƙudurin doka za a wallafa shi ko ina a duk faɗin ƙasa da kuma ƙasashen waje saboda zartar da shi a tsanake kamar yadda ayoyin dokokin ɗaya bayan ɗaya suka tanada.
Wannan kenan. Masu sauraro, iyakacin rahotannin da muka tadadan muku a daidai wannan lokaci a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV dangance da tarka-tarkar da ake ta fama ake ta faɗi tashi a kanta ta akan ƙudurin da Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani ya sanya wa hannu tun a kwanakin baya, ko mu ce tun a watannin baya, dangance da waɗanda aka kama su da cin amanar ƙasa za a ƙwace takardunsu na zama 'yan ƙasa kuma za a gurfanar da su a kotu. To a yanzu haka dai wannan hukuma da aka rataya wa nauyin wannan al'amari ta fara kama waɗannan mutane har guda 10 wadda Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani ya sanya wa hannu a cikin wannan mako. Haka zalika za a garzaya da su cikin kotu kamar yadda dai kuka gani hukumar ta wallafa hotunan su da kuma bayanansu wanda muka kawo muku a cikin wannan labarai da rahotanni da muke ɗauke da su daga jamhuriyar Nijar ɗin. To haka zalika akan dangance da abin da ya shafi batun ajiye makamai na Idrisa Madaki, rahotanni dai za mu ci gaba da bincikawa da kuma bankaɗo gaskiyar al'amarin wannan bayani da yake iske mu akan wannan al'amari. Da zarar mun samu za mu wallafa muku a cikin wannan tasha ta mai albarka domin tabbatar da ingantaccen labarin da muke kawo muku. Masu sauraro, sai ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin Hausar mu TV. Haka zalika idan kuna da wani batu, rahoto ko wani tsokaci, ma iya jin ku ta wannan namba WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kuke gani. Da wannan zamu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.